Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. A zuri'ar Arab kashi na uku, tana zaune cikin falo, hannunta ɗauke da baby Fatima. Sosai take kallonta, tunani fal cikin ranta. Hakika in dai ta ce za ta kira ta da Fatima, kullum sai ta tuna da 'yar uwarta. Hakan ya sanya ta janyo wayarta ta shiga wajen zaɓen suna. Ta daɗe tana dubawa sai da ta samo suna mai ma'ana ta ajiye wayar. A daidai lokacin Arman ya shigo a guje kamar yadda ya saba. Hango jinjira a hannun mahaifiyarsa ya sanya shi ƙarasa sauri yana faɗin, "Mama ma," haka yake kiranta da shi tun kafin ya yi magana, saboda haka ya ji ‘yan uwanta na kiranta da Yaya Rahama, shi kuma bai iya faɗa ba sai dai ya ce Mama ma, kuma a haka ya ɗore har yanzu. "Mama ma, baby ce an bar mana ita?" Ya tambaya yana kallon bebin. Murmushi har Hajiya Rahama ta yi tana daɗa godewa Allah akan abin da take sakawa a ranta, ta ce, "Eh Arman, an bar muku ita har abada." Cikin matuƙar jin daɗi ya ce, "Yeye mama ma, zan dinga mata komai daga yau. Baby taho," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗaukar ta. "A'a Arman, bari tukun ka je ka canza uniform sai ka zo ka ɗauke ta." Dariya ya yi sosai ya ce, "Amma in na fito a hannuna za ta yi ta zama ko?" Daga yau baby na ce," ya faɗa yana sake faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Murmushi ta kuma masa ta ce, "Eh, amma daga yau ba sunanta baby ba, an saka mata suna, sunanta Sana." Ya yamutsa fuska yayi kamar wani babba ya ce, "Da daɗi." Sannan ya wuce ɗakinsa da yake kusa da na Mamama. Girgiza kai Mamama ta yi, sai dai lokacin da take amsa sallamar Alƙasim ya sallamar Alhaji Alƙasim. Shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙaraso ya zauna yana kallon bebin ya ce, "Rahama, ya garin, ya ƙarin haƙuri?" "Mun gode Allah," ta faɗa tana gyara kwanciyar Sana a kan cinyarta wadda ke ƙoƙarin tashi. Kallon ta yayi cikin natsuwa ya ce, "Rahama, ba ni hankalinki nan." Dan hakan ya sanya ta bada dukkan hankalinta. Ya ce, Ina fatan dai babu wata matsala ko?" Yanayinta kaɗai ya nuna masa babu matsala, amma duk da haka sai da ya ji daga bakinta. Ta ce, "Eh Daddyn Arman, babu," ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi da ke nuna yadda ta ji daɗin tambayar da ya mata wadda ke ɗauke da tarin kulawa a gare sa baki ɗaya. Jinjina kai ya yi sosai yana faɗin, "Masha Allah, Allah ya gafarta wa Fatima sannan ya raya baby Fatima." "Amin," ta ce kana ta ɗora ta da "Daddyn Arman, an zaɓa mata suna fa." Ya ce, "A masha Allah, wani suna aka sa mata?" Murmushi ta yi tana kallon bebin kafin ta ce, "Sana." Tashi yayi ya karɓe ta yana faɗin, "To Allah ya raya mana Fatima Sana." Daidai lokacin Arman ya fito cikin ƙananan kaya ya ƙaraso yana faɗin, "Daddy, ka ga mama ma ta samo min baby ko?" Dariya ya ba wa daddyn nasa ya ce, "Eh mana boy, ai mamanka tana ƙaunar ka shi yasa ta samo maka baby." Ƙoƙarin karɓar ta yayi, mama ta ce, "Kaga baka ci abinci ba sannan baka yi sallah ba ko?" Ya ce, "A'a mama, na yi sallah fa, na ci abinci. Na ci abinci ne, ban ci abinci ba. Ai ita ma baby bata ci abinci ba. Don Allah ki bani ita," ya faɗa kamar mai shirin sakin kuka. Daddy ya ce, "To je ka zauna." Ba musu ya zauna, Daddy ya ɗora mata ita kanta cinyarta da dai lokacin kaman fara kuka. Da sauri mama ta tashi ta nufi kicin ta haɗo mata madara ta dawo. Daddy ya ce, "To je ka zauna." Ba musu ya zauna, Daddy ya ɗora mata ita akan cinyarsa daidai lokacin ke ma ta fara kukan. Da sauri mama ta tashi ta nufi kicin ta haɗo mata madara ta dawo. Kafin ta dawo har ya tashi yana tafiya da ita a kafaɗarsa kamar ya saba da reno. Daddy kuwa binsa yake da kallo kawai yana murmushi. Mama ta ƙaraso za ta karɓi Sana ya ce da saurin faɗin, "Please mama, ki bani ni zan bata." Ta ce, "Oh ni Arman, madarar ma kai za ka bata?" Ya ce, "Eh." Ai kuwa haka ya sauko ta cinyarsa.
Mama ta tallabo kanta ya dinga bata madarar a hankali. Mama har mamaki take irin yadda Arman ɗin yake acting kamar ya saba. Tana gama shan, Mama ta karɓe ta ta ɗora ta kafaɗa, sai da ta yi gyatsa sannan ta ba shi ita. Ai kuwa ya gane yadda ake yi ɗin bayan an gama basu madarar. Ranar wuni yayi yana hidima da Sana ɗin. Islamiyya ma da ƙyar ya tafi, sai da Mama ta masa jan ido. Tun daga ranar fa duk wata kulawa Sana ɗin Arman ke yin ta. Bata madara, saka kaya tayi barci da sauran abubuwa. Wanka da tsarki, saka pampers ne kawai Mama ke mata, amma komai shi ke mata. Wata irin ƙauna yarinyar yake ƙara bashi a wasu 'yan wannan ɗin cousin kuma suka rage guda ɗaya. Barci kawai ke raba su sai in za ta je makaranta, in zai je makaranta. Yana zuwa gefen ƙaramin gadon Sana ɗin da irin abin wasan yaran nan a hannunsa yana karkaɗa mata shi. Sai kuma balbala dariya take, shi kam hakan na ƙara masa ƙaimi. Daidai lokacin Mama ta shigo tana faɗin, "Arman." "Na'am Mama, gani na baby nake wa wasa." Murmushi tayi ta ce, "Ai na gani Arman, to sai ka ɗauke ta ka kai wa antinka." Kishiyarta Maman Khalil kenan, yaron ta zai zo da shi gidan. Ɓata rai yayi kafin ya ce, "Mama, tana jin daɗin wasan fa, kar a saka ta kuka." "A'a, kaga babu wanda zai saka ta kuka, antinka ce fa kawai." Da hanzari ya miƙe yana faɗin, "Yauwa, dama bana son Khalil ɗin nan ya ɗauke ta, kullum ya ɗauke ta sai ta yi kuka." Girgiza kai Mama ta yi sannan, "Arman, banda girgima, ita Sana ita ina ta san waye ma ya ɗauke ta ballantana ta yi masa ƙiwa." Bai ma ji ta ba dan har ya ɗauki Sana ɗin ya fice da ita. Binsa ta yi da kallo kana ta miƙe ita ma ta fito. A gefe ta same shi kusa da antin da ke ɗauke da Sana a hannu. Da alama jira yake ta kalle ta shi ma kam ya karɓa a barsa su koma. Ai ko minti ɗaya bai ba a hannunta ba ta miƙa masa tana faɗin, "Gata." Da sauri ya karɓa yana barin wajen. Anti ta juyo da kallonta kan Mama ta ce, "Ashe kuma abin da ya faru kenan, to Allah ya yi jiƙan rai." "Amin," Mama ta faɗa tana mamakin ƙarfin hali irin na antin. Lokacin da ƙanwarta ta rasu bata nan, amma wata ɗaya da rasuwar ta dawo. Sai dai yau Sana ta kusa wata 3, sai yanzu za ta zo mata gaisuwa har da neman iri na ganin 'yar da marigayiya ta bari. Bayan gaba ɗaya duk sai da suka je mata gaisuwa har can gidan ƙanwarta. Ba a ƙara minti 5 ba ta tashi tana faɗin, "To Allah ya ji ƙan rai, ya raya abin da aka bari, na bar Khalil shi kaɗai, bari in wuce." Mama ta ce, "To na gode." Tana nan zaune ta ga fitowar Arman ɗauke da Sana wadda a yanzu ya saka mata rigar sanyi. Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Ina kuma ka je?" "Wajen Baffa zan je, yau ba mu gaisa ba da baby. Yau ba su gaisa ba da baby." Binsa ta yi da kallo tana cewa, "To ka gaida Baffan." "To," ya ce yana ficewa daga ɓangaren su zuwa ɓangaren former General Arab, tsohon mai rai ƙarfe. Kafin suka koma ɓangaren su, a haka suka haɗu da Baffa. Ganin Daddy ya sa shirin fitowa shi ma. Sauban Abba ya ce, "A Arman, Sana ce a hannunka?" Ya ce, "Eh Abba, daga wajen Baffa muke." "To ka daina fitowa da ita cikin sanyin nan saboda kar sanyi ya kama ta, ka ji ko?" Ya yi maganar yana karɓar ta. Arman ya ce, "To Abba." Sauban ya ce, "Abba, ni ma ka bani Sana ɗin in ɗauke ta." "A kaga mu wuce, kaga sauri nake, kar ka makarar da ni," Abba ya faɗa kafin ya juya yana kallon Arman. "Maza je ka kai Sana gida ka zo mu wuce masallaci." Karɓar ta yana faɗin, "To." Tun ɗazu yake ta faman lallashin ta ta ƙi yin shiru. Ya bata madara ta ƙi karɓa, ya jijjiga ta amma duk a banza. Mama ta karɓe ta ɗakin da sauri don isar da sallar ta kenan ta jiyo kukan Sana ɗin. Da sauri ta ƙaraso tana karɓar ta. "Lafiya kuwa Arman, me ya same ta?" Cikin yanayin kamar yana shirin kuka ya ce, "Ni ma ban sani ba, tun ɗazu kawai na ga tana kuka kuma ta ƙi yin shiru." Dudduba ta Mama ta yi ko wani abu ne ya cije ta, amma bata ga komai ba ko wata alama, sai dai ta ga kamar yarinyar tana ɗauke tana kai hannunta saitin kunnenta tana janye hannun, amma sai ta ga ta sake mayar da hannun tana ƙara sautin kukanta. Mu haɗu a kashi na huɗu.